Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Dangin Mutuwa, wallafar Dr. Tima. Fitowa Amjad ya yi cikin shigar kayan sojoji, hannunsa riƙe da wayarsa yana kallon hoton Aima. Buguwa ya yi da mutum ba tare da ya sani ba, ɗagowa ya yi yana kallonta cikin ɓacin rai ya ce, "Ba kya gani ne za ki buge mutum? Are you out of your sense?" Ya faɗa a tsawace. "Ni kake yi wa tsawa, Amjad?" Ta faɗa tana nuna kanta da hannu. "An yi ɗin Aliya, da Allah ki matsa daga wurin nan." Daga haka ya wuce ya shige mota suka fita daga gidan. Dariyar ta ji ne ya saka ta juyowa tana kallon su. Anisa da Fadila ne suke mata dariya. Wani ashar ta danno ta ɗora musu tare da faɗin, "Uwarku kuke wa dariya." Anisa ta ce, "Ba dai uwarmu ba, sai dai naki mai bin bokaye, kuma alhakin Anta Aima ne yake binki tunda kin je kin sa an sake ta." Nufosu ta yi da gudu suka koma ɓangaren su suna mata dariya. Adil ne ya fito da shirin fita aiki ya ga tana bin su. Girgiza kai yayi yana wucewa gurin motarsa ya fita daga gidan cike da takaici. Marwan ne ya fito shi ma da shigar likitoci zai tafi aiki ya gansu. Tsaki ya ja yana faɗin, "Mutum ba zai riƙe girmansa ba, Allah ya kyauta." Daga haka ya fita shi ma daga cikin gidan. Bangaren su Kawu ya ukam sosai abubuwa ya rikice musu. Dan yanzu haka kawai yana zaune zai tashi ya fara zage-zage babu ƙaƙƙautawa. Watan ta 2 a garin Abuja ta yi kyau ta yi haske sosai, ga wani shakuwar da suka yi da Sultana da Sudais. Kusan kullum a gidanta suke. Yau ma kamar kullum ta shirya cikin baƙin abaya, ta yi rolling mayafin a kanta ta fito hannunta riƙe da wayarta. Sosai kayan ya yi mata kyau. Ga wani cikar da ta yi kamar ba ita ba. Sultana ce ta yi saurin cewa, "Anti, wai ni me kike sha ne da kika koma haka? Kin ga yadda kike yin kyau kuwa?" Tsaki ta ja tana cewa, "Ke kan ba za a raba ki da tsokana ba yayata. Idan kin shirya sai mu tafi, kin ga dare yana yi." "Na shirya anti, mu tafi kawai. Wai ina Rayyana ne?" "Sudais ne ya ɗauke ta. Wai yau sai cikin su ya ɓaci da ciye-ciye tunda kin ba su 10,000." Ta ƙarasa maganar tana dariya. "Ai kwaɗayi biyu sun haɗu sai inda ƙarfin su ya ƙare. Allah ya sa kar su ci abin da zai ɓata musu ciki dai." "Amin fa." Daga haka suka fita a falon. Gurin motar ta ta nufa ta shiga. Buɗe musu gate Sultana ta yi kafin ta rufe gate ɗin ta shiga motar. Duba agogo ta yi, ƙarfe 6 ne daidai kafin ta fara driving cike da ƙwarewa. Hanyar da zai sada su da shopping mall ta nufa. A bakin mall ɗin ta yi parking kafin ta kashe motar ta ta fita. Ita ma Sultana ta fito. Shiga cikin mall ɗin suka yi, gurin kayan sakawa ta nufa. Ɗiban su abaya da jallabiya kawai suke yi da su sleeping dress. Komawa gurin kayan ciye-ciye suka yi. Idanunta ne ya sauka akan madarar gwangwani. Da sauri ta nufa ta buɗe firij ɗin ta ɗauko. Ko jira ba ta yi ba, ta buɗe ta kifa bakinta har sai ta ga ƙarshen sa kafin ta sauke shi. Baki a sake Sultana take kallonta. Sake ɗauko wani ta yi ta shanye, sai ta shanye guda uku. Tana shirin ɗaukar na huɗu, Sultana ta riƙe ta tana faɗin, "Daga nan asibiti za mu je, ba lafiyar ki ba anti. Kwanan nan sai shan madara kike yi sosai." Dariya ta yi mata tana faɗin, "Babu inda zani, madara kuma ai abin so ne." Shiru ta yi tana binta da kallo har ta shanye guda biyar kafin ta zuba guda biyar ɗin a cikin basket ɗin. Gurin chocolate suka nufa, nan ma sai da ta sha guda biyu ta zuba sauran a cikin basket. Kafin suka nufi gurin biyan kuɗi. ATM ɗinta ta miƙa suka cire kuɗin. Kayan suka zuba mata a cikin leda mai ɗauke da sunan shopping mall ɗin. Kana ɗaya daga cikinsu ya kai musu kayan mota. Kai tsaye gida suka wuce suna ɗan taɓa hira a cikin mota har suka isa. Ko zama ba ta yi ba ta nufi kicin, gas ta kunna ta ɗaura ruwan zafi ɗan kaɗan a cikin tukunya, shuga ta zuba ta rufe tukunyar ta fito. Ko kallon inda Sultana take ba ta yi ba, ta wuce gurin da suka zuba kayan da suka siyo, bazawa ta yi a ƙasa ta ciro madarar leda. Sultana ta ce, "Anti, madarar again and so what? Na ga kin fara samun ido fa, kuma saura ki faɗa wa su Sudais cewa na yi kakan daɗi. Kin san shi da waccan zumar sai sun shanye min," ta faɗa tana nufar hanyar kicin ɗin. Shiru Sultana ta yi ba tare ta ce komai ba. Kana ta tattara kayan ta saka kowanne a gurinsa kafin ita ma ta nufi kicin ɗin. A bakin ƙofa suka haɗu tana shan tuwon madarar. Haɗe fuska ta yi tana faɗin, "Kar ma ki tambaye ni dan ba zan baki ba ato." "Anti, ni fa dama ban ce zan sha ba. Ai gwara dai na faɗa miki ne, ko su Sudais ma sai dai su yi haƙuri dan ba ba su zan yi ba." Ta faɗi hakan a yayin da take nufar ɗakin ta. Da sallama Sudais ya shigo hannunsa ɗauke da Rayyana wacce take shan babban chocolate, duk ta ɓata jikinta. Cikin takaici Sultana take faɗin, "Haba Sudais, ka ga yadda ka sa yarinyar nan ta ɓata jikinta kuwa? Ni fa kuke ba wahala."
Sannan ta nufe su da zummar karɓe chocolate ɗin. Ihun Rayyana ta saka tana mata masifa irin na yara. Ja da baya da sauri Sultana ta yi tana faɗin, "Ikon Allah. Yarinyar nan haka kika koyo masifa?" Dariya Sudais yayi yana faɗin, "Ai tana tare da ni, dole ne ta ɗauki hadda. Wai ina anti ne?" "Anti tana ɗaki tana fama da shan madara, ko in ce tuwon madara." "Madara fa kika ce? Ai ɗazu da za mu fita muka shanye ni da Rayyana. Sai kuma aka ce maka ba za ta siyo ba? To ɗazu muka fita muka je ta siyo, sannan ta yi kakan daɗi da shi." Dariya ya fashe da shi yana juyi da Rayyana yana faɗin, "Ai mun samu abin sha kenan, bari na shiga ɗakin ta ta bani." Ya faɗi hakan yana nufar ɗakin Aima. "Kwantar da hankalinka, ko ciki ne da kai ba baka za ta yi ba," Sultana ta faɗa tana masa dariya. Tana zaune a tsakiyar gado ta baza kakan daɗinta tana sha, har wani lumshe idanu take yi. Jin ana ƙwanƙwasa ƙofa ne ya sa ta yi saurin ɓoyewa a ƙasan filo tana faɗin, "A shigo," ta faɗa yayin da take goge bakinta. Shigowa ya yi riƙe da Rayyana. Tana kallon Aima ta fara tsalle za ta je gurinta. Haɗe rai ta yi tana faɗin, "Sai yanzu za ku dawo? Ke kuma zauna a hannun abokin kwaɗayin naki, ba karɓar ki zan yi ba da wannan dattin jikin naki." "Anti, mu fa ba zama za mu yi ba, tuwon madarar za ki ba mu." Baki a sake take kallon sa tunda ya ce tuwon madara. Cike da masifar da kwanan nan ta koya ta soma cewa, "Sudais, ka fita daga ɗakin nan, idan ka ga na baka tuwon madarar nan to matsala na samu a ƙwaƙwalwata." "Anti, kaɗan fa za ki ba mu, ko ɗaya ne ki ba mu mu raba." "Sudais, ko in ce kwaɗayayye ko, to ba zan baka ba." Juyawa yana faɗin, "Shikenan, tunda madara ne zai raba zumunci ko, kai ka sani kuma." Yana fita ta ciro ta ci gaba da shan abinta. Ko da sa Amjad suka isa garin Abuja, kai tsaye headquarter suka nufa. Ba shi ya dawo gidan da ya sauka ba sai kusan ƙarfe 9. A unguwar Gwagwalada ya sauka, inda wurin aiki suka bashi gidan. Babban gida ne mai ɗauke da ɗakuna biyar da falo biyu, sai kicin da ban ɗaki a kowane ɗaki, sai kuma garden da swimming pool. Gidan da ya haɗu sosai, ta ko'ina a gidan sojoji ne tsaye suna aikin su. Yana kan makeken gadonsa ya kwanta, idanunsa rufe, kai sai ka rantse bacci yake yi, amma idanunsa biyu yana sauke numfashi da sauri kamar mara lafiya, alamu dai ya nuna ransa a ɓace yake. Wayar da ke gefensa ya ɗauko ya sake trying ɗin lambar ta, amma dai baya shiga. Wurgi ya yi da wayar ya tashi shiga ban ɗaki. Ruwa ya sakar wa kansa, yana jin zafin da ke zuciyarsa yana raguwa. Ya fi minti 10 kafin ya fito ɗaure da towel, gurin kayansa ya nufa ya ciro army trouser. Kafin ya ciro wata t-shirt black, shiryawa ya yi ya feshe jikinsa da turare masu ƙamshi, kana ya ɗauki wayarsa ya fito waje. Da sauri sojojin suka nufo shi, ɗaga musu hannu ya yi alamun baya so, kamar wanda baya son magana yake cewa, "Only one person," ya faɗa yana yin gaba. Binsa soja ɗayan ya yi, kana ya buɗe masa gate ƙarami kafin ya fita daga gidan. Shiru unguwar yake, babu hayaniya ko alamun mutane. Ga haske ta ko'ina saboda lokacin akwai wuta. Tafiya ya fara yi akan titi yana bin ko'ina da kallo, shi kuma ɗaya sojan yana mara masa baya. Ba wani nisa ya yi ba ya tsaya a gurin wani gate yana kallon ƙofar. Haka kawai ya ji yana son ya shiga wannan gidan. Ba tare tantama ko neman izini ba ya buɗe gate ɗin ya shiga. Kallon compound ɗin yake yi, hanyar da zai sada shi da cikin gidan ya nufa yana mai ɗaga wa ɗaya sojan hannu alamun ya tsaya. Shiga falon ya yi ko sallama babu. Kallon falon yake yi yana jin ƙamshin turaren da ba zai manta ba. Jin takun mutum ne ya sanya shi juyawa da sauri yana kallon hanyar da ake tahowa. Da mamaki take kallon sa, cike da tsoro take kallon kayan da ke jikinsa na army. Ihu ta saka tana kiran sunanta. "Anti, soja, soja a falon mu." Da gudu Aima ta fito daga ɗaki har tana tuntuɓan faɗuwa. Gurin Sultana ta nufa da gudu tana faɗin, "Menene ya faru?" Nuna ta yi mata da hannu tana cewa, "Soja, soja ne." Tunda ta fito ya gagara koda motsi bare kwakwaran numfashi. Ji yayi numfashinsa yana shirin ɗaukewa. Juyawa ta yi tana kallon inda Sultanan ta nuna mata, kamar wata zaburarriya haka ta ja da baya da sauri. Nuna shi take yi da hannu, muryar ta har rawa yake gurin ambatar sunansa. "Amjad." Kamar wani mahaukaci haka ya nufo gurinta da gudu zai rungume ta. Ja da baya ta yi da sauri tana nufar hanyar ɗaki. "Aima, Aima, ki tsaya ki je, kar ki rufe ɗakin nan. Na rantse da girman Allah idan ka tunkaro ni sai na kashe ka." "Eh, ba zan iso ba. Kawai ki tsaya ki ji, kar ki shiga cikin ɗakin nan." "Ba zan tsaya ɗin ba. Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalimi." "Naji, ko ma menene ki faɗa min, na cancanta ne, amma ki saurare ni ko sau ɗaya ne a rayuwa." Rufe ƙofar ta yi da sauri tana saka makulli. Babbaka ƙofar yake yi yana haɗa ta da Allah da Annabi ta buɗe. Amma ta yi kamar bata ji ba. Zama ya yi a bakin ƙofar, idanuwansa sun yi jajar, sai magiya yake mata akan ta buɗe ƙofar amma ta ƙi. Shiru ta yi, ta rasa me yake mata daɗi.
Ko a mafarki bai taɓa zaton za su haɗu yanzu ba. Ita fa kawai so take yi ta yi nisa da zuri'ar Gandara, amma sai gashi tun ba a je ko ina ba ta dawo cikinsu. Sun kusan awa 2 a haka, shi kamar tsohon maye ya ƙi tafiya, ita kuma ta ƙi buɗe ƙofar, sake roƙonta ya yi a karo na ba adadi, ya ce, "Don Allah Aima ki buɗe." "Malam, ba zan buɗe ba. Kuma tun wuri ka fita kafin na kira mutane na ce kai kwarto ne. Ko ma menene ki kira ni da shi zan karɓa, amma don Allah ki yi haƙuri, rashin ki babban matsala ce a rayuwata." Tsaki ta ja tare da faɗin, "Ka faɗa mini, don Allah ka tafi." "Ba zan tafi ba." "To ni kuma ba zan buɗe ba. Ai tunda ina jin muryar ki ma ai alhamdulillah." Shiru ta yi bata sake cewa komai ba. Da sallama Sudais ya shigo falon hannunsa ɗauke da Rayyana, yana mamakin menene ya faru soja a gidansu. Turus ya tsaya yana kallon Amjad kafin ya dubi inda Sultana take, wacce kana ganin ta ka san a tsorace take. Gurin Sultana ya nufa ya ɗan daki kafaɗarta, da sauri ta juyo tana kallonsa, murya ƙasa ƙasa yake cewa, "Me ya faru? Ina anti? Waye shi? Ya aka yi ya shigo gidan nan?" Hararsa Sultana ta yi tana faɗin, "Je ka tambaye shi mana." Shiru ya yi shi ma yana kallon bayan Amjad ɗin, saboda baya ya ba su ba gaba ba. "Shikenan ai mana tafi, ki fito." Share shi ta yi, gashi tana son fita ta ɗauko madara saboda na ɗazun ya ƙare, amma ba ta son ta haɗa idanu da shi. Juyawa ya yi yana kallon su Sudais. Hannunsa ya gani yana faɗin, "Rayyana." Dariya ta yi masa ta miƙa masa hannu, alamun ya karɓe ta, da sauri ya zo ya karɓe ta kuwa daga hannun Sudais. Kafin ya kalle su yana ɗaure fuska, "Su waye ko?" Sultana ce ta yi magana muryarta na ɗan rawa, "Tunda ta zo muke tare da ita." "A matsayin ku na waye?" "A matsayinsu na waɗanda ba batulu ba, a matsayinsu na masu karɓar halacci, waɗanda ba sa wulaƙanta ɗan adam." Aima ta faɗa tana wurga masa kallon tsana da ƙyama. Juyowa yayi yana kallon ta. Nufo ta yayi yana faɗin, "Aima, don Allah ki yi haƙuri." Ko kallon arziki ba ta yi masa ba, ta nufi hanyar kicin. Bin bayan ta yayi yana ba ta haƙuri. "Anti Sudais, ina kika ajiye min madarar nan ne?" "Anti, Sudais ne da Rayyana suka shanye." Raya ɓace ta juyo kamar za ta yi kuka tana faɗin, "Sudais, wai kai wani irin tsohon maye ne? Na saya da kai ne? Da kai da yarinyar nan kun maida ni kamar wata kakarku ko? Kullum sai na maka magana akan madara amma baka ji ko? To yanzu a ina zan samu don Allah? Guda biyar fa na siyo amma kun shanye uku kai da wannan mayyar ko?" Ta kai maganar tana rankwashin Rayyana da ke hannun Amjad, kuka ta fashe da shi tana sosa kai. Fita ta yi daga kicin ɗin tana tunkarar Sudais, da gudu ya fita daga falon yana faɗin, "Sai da safe." Kumbura ta yi kamar za ta fashe, idanunta har ya tara hawaye. Gashi yanzu ƙarfe 11 dare ne, ta san kowane shago an rufe. Aima, kamar jira take a kira sunanta sai ta fashe da kuka, da sauri ya iso gurinta yana faɗin, "Lafiya?" Ita dai kuka take yi tsakaninta da Allah. Duban inda Sultana take yayi yana faɗin, "Me take so ne?" "Akan madarar da su Sudais suka shanye ne." "Madara kuma?" "Eh, ba ta wuni sai ta sha madara. Ɗazu ma ta siyo guda biyar ta shanye guda biyu ta ajiye guda uku, shine suka shanye mata." "Aima, yanzu akan madara kike kuka? Ina ruwanka da ni? An yi ɗin sai aka yi yaya. Kai ma ka fita a gidana mana." Tana maganar tana kuka. Rayyana ce ta miƙa mata hannu, wani mari ta wanka mata tana faɗin, "Shegiya maiya kawai, komai sai kun shanye wa mutum ko? Haba Aima, me yarinyar nan ta sani da zaki mare ta? An mara ɗin, karama mata mana." Bai ce komai ba ya fita daga falon yana rarrashin Rayyana da ke kuka tana shafa gurin. Barin sojan yayi a gidan yana ce masa ya kula da gidan kafin ya dawo. Kai tsaye gidansa ya nufa. Ko da ya shiga bai tsaya ko ina ba sai kicin. Ya buɗe store yana haskawa. Gwangwanin madara guda biyun da ya rage ya ɗauko. Yana hamdala da Allah ya saka akwai ragowa. Ɗaki ya nufa ya kwantar da Rayyana akan gado don ta yi bacci tun ɗazu. Fita ya zo yi, ɗan sanda ya mara masa baya, hannu ya miƙa da zumar karɓar madarar. Hararsa Amjad ya yi ya shiga cikin gidan. Falon ya nufa da sallama. Tana tsaye a gurin da take tana kumbura tana batsewa. Juyowa ta yi da shirin sauke masa motar masifa, amma ganin madara a hannunsa ya sa ta yi saurin zuwa gurinsa tana shirin karɓa. Ɗagawa ya yi sama yana kallon cikin idanuwanta. Ɓata rai ta yi tana faɗin, "Ka bani mana, ki karɓa." Ƙulewa ta yi tana kallonsa kawai ba tare ta ce komai ba. Shi kuma ƙare mata kallo yake yi ganin yadda ta yi kumatu, ga wani haske da ta yi. Duk da dai ita slim ce amma ta yi jiki, sai dai ba sosai ba. Ƙarewa jikinta kallo yake yi ganin yadda ta cika. Kafin ya komar da kallonsa zuwa fuskarta, har sai da ya tsorata ganin irin hararsa ɗin da take yi. Babu shiri ya miƙa mata madarar, ta karɓa ta koma kicin. Tuka tuwon madarar ta sake yi tana murmushi, da haka har ta gama. Gwangwani ɗaya ta juye, ɗayan kuma ta riƙe a hannunta. Gurin Sultana ya nufa yana faɗin, "Ba ta da lafiya ne?" Cap!
Wai anti, ai ta fi ka lafiya, kawai dai kwanan nan ne ta koma masifaffiya da kuma mai shan madara. Muryanta suka ji tana cewa, Sultana, kin koma munafuka yanzu ko? Wai cinye abincin kuka yi ba ku rage min ba? Sai kuma ta yi shiru tana kallon su, taɓe baki ta yi tana jefa kakan daɗi a bakinta. Gurin kujera ta je ta zauna tana ci gaba da sha. Aima, kin je asibiti kuwa? Da masifa ta juyo tana faɗin, na je hospital ce maka aka yi bani da lafiya? Ni fa ka san gulma da shishigi ne bana so ko? Haka ne, amma dai ki je asibiti. Ka saka ni dole na je ɗin mana. Sultana ta ce, don Allah waye kai? Mijinta ne. Oh, shi yasa, ta faɗa tana murmushi. Gurin da take ya nufa ya zauna a gefenta, matsawa ta yi tana banka masa harara, hannunsa ya ɗaura a cikinta yana shafawa. Da sauri ta miƙe tsaye har kakan daɗinta na faɗuwa, cike da balbalin masifa ta soma cewa, wannan wani irin kalar iskanci ne da zaka shafa min ciki? Bai ce komai ba, ya durƙusa yana kwashe kakan daɗin da ya zube. Sai da ya gama kwashewa ya zuba a cikin bowl ɗin kafin ya zauna yana faɗin, iskanci kuma? Fusge bowl ɗinta ta yi ta ce, eh, an faɗa. Tunda ya ce wa Sultana shi ɗin mijinta ne, ta shige ɗaki ta rufe ƙofa. Aima, ke fa har yanzu matata ce. Tsaki ta ja tare da faɗin, ka manta a duk ranar da ka karɓi budurci na ka sake ni, baka dubi irin halin da ka bar ni a ciki ba kai tafiyar ka. Tare da bar min mashi a cikin zuciyata, duk da ka san ni sabuwa ce, amma haka ka wulaƙanta ni kai tafiyar ka. Ko sannu baka ce min ba, ko kallo na baka yi ba, duk da na san ka san ka bani wahala, amma hakan bai saka ka taimaka min ba. Shine zaka zo ka ce min wai ni matarka ce, to sannu mai mata. Ki yi haƙuri don Allah, na san na miki laifi. Haƙuri, ni ban ma san shi ba, kuma ko yaya za ka yi ba zan koma gidanka da sunan aure ba. Shi kuma cikin da yake jikinki fa. A razane ta shafa cikinta tare da ɗago kanta da sauri tana kallonsa. Matse cikinta ta yi tana cewa, ciki, eh fa ciki, a'a ba zai yiwu ba. Ina ba ciki ba ne, tana faɗa tana girgiza kai tare da dukan cikin. Kama hannunta yayi yana mai cewa, kar ki zubar min da abuna, ina son sa. Kuka ta fashe da shi tana cewa, ba na son sa, kuma wallahi sai na zubar da shi. Kar ki kuskura wallahi, dan a nan ne zaki gane kin yi kuskure, ya faɗa a kausashe. Fusge hannunta ta yi daga cikin nasa tana ja da baya. Hanyar kicin ta nufa da gudu, ko ba a faɗa ba ya san halinta kuma ya san me take shirin aikatawa. Shi yasa da sauri ya nufi kicin ɗin yana cewa, za ki yi kuskure idan kika zubar min da ciki. Ya shiga ya ganta tana binciken su spoon. Da sauri ya nufe ta ya jawo ta, tana faɗin, ka sake ni. Cikin nan kuma sai na zubar da shi ko ba yau ba. Baki san wahalar da na sha kafin na yi nasara ba ko? Ɗago fuskar ta yi tana kallon cikin idanuwansa kana ta ce, ko kunya baka ji ba, wai ka sha wahala har kana cewa zan yi kuskure idan na zubar da shi, to bari ka ji Amjad. Ta nuna shi da yatsa tana faɗin, idan ka ga ban zubar da cikin nan ba ko? Babu shiri ya rungume ta da ƙarfi, dan shi bai ɗauki maganar take yi serious ba. Shi fa koma me za ta yi masa zai jure saboda ya san ya mata laifi. Dan tun lokacin da ta bar gidan nan yake sane da garin da ta je, hakan yasa ya nemi a turo shi garin aiki. Da ya zo kuma sai ya yi amfani da location ya yi tracking ɗin wayarta. Ganin tana unguwar da yake ne ya sa shi fita a daren don nemo gidan. Sai gashi ko nisa bai yi ba, location ɗin ya nuna masa aro alamun nan ne. Kukanta ne ya dawo da shi daga duniyar tunani. Da sauri ya sassauta matsaitan da ya yi yana sauke numfashi. Ka sake ni, na tsane ka, tana maganar tana kuka. Ai ko kashe ni zaki ba zan sake ki ba. Da wannan banzan kukan da kika koya ko ba a yi miki komai ba. Ka matse ni sosai, ka bar ni. Sakinta yayi ba tare da ya ce komai ba ya fita daga kicin ɗin. Goge hawayen fuskar ta yi tana shafa cikinta kafin ta fito daga ciki. Ko da ta fito bata gan shi ba, hakan yasa ta kashe TV ɗin ta nufi ƙofar falon. Ta rufe ƙofar falon da makulli kafin ta shiga ɗakin ta ta rufe da makulli. Juyowar da za ta yi suka haɗa idanu, da sauri ta ja baya tana kallon sa tare da cewa, me ya kawo ka ɗaki na? Na zo ne in kula da bebi na. Haushi ma abin ya bata, wai ya kula da bebinsa. A kofale ta nufo shi tana faɗin, ce maka aka yi baya samun kulawa ne? Oho, ni dai kulawa zan yi da abuna. Buge hannunsa ta yi tana faɗin, ka tashi min akan gado zan kwanta, bacci nake ji. Ayya, sorry, ni kuma so nake na gaisa da bebi na a yau. Tsaki ta ja tana wurga masa harara, murmushi yayi yana cije baki. Ta san ya tsani tsaki shi yasa take masa dan ransa ya ɓaci, to don haka ran nasa ba zai ɓaci ba. Zagayawa ta yi ta ɗauki filo da bargonta ta nufi hanyar ƙofa. Kamo ta yi yana faɗin, a ina kika taɓa ganin miji ya bar matarsa ta kwana a waje? Malam, ka sake ni, ni ba matarka bace. Kina fita daga gidan nan na dawo da auren mu ai. Dama tsautsayi ne yasa na yi, kuma yanzu komai ya dawo daidai. Ba zan zauna da kai ba a matsayin mata da miji. Ke, wai tsoronki nake ji ne? Ina ma rarrashinki amma kina min rashin mutunci?
Ko za ka mare ni ne kamar yadda ka saba? A'a, ba zan iya ba. Jawo ta yayi jikinsa ya rungume ta. Cike da masifar da ya zame mata jiki ta soma cewa, "Ka daina taɓa min jiki kafin na yi maka rashin mutunci." Haɗe bakunansu ya yi guri ɗaya wanda ya sa ta yi shiru. Wasu zafafan hawaye ne ke zubowa daga cikin idanuwanta. Ko kaɗan ba ta ƙaunarsa har cikin ranta. Kisan ɗinta yake yi yana shafa bayanta. Lokacin da ta shaƙi ƙamshin turaren rigarsa ne ta fusge jikinta da sauri daga nasa ta miƙe tsaye. Da mamaki yake kallonta yana faɗin, "Me ya faru? Wari jikinka yake yi." Tana tura baki tana faɗin haka. Shinshina jikinsa yayi yana mamakin wai wari. Tashi tsaye yayi yana sake kama ta. Rufe hancinta ta yi ta ture shi da ƙarfi. Ya ce, "Ke, lafiyarki kuwa?" Sake jawo ta ya kuma yi kafin a ankare ta kwarara masa amai a jiki. Amai take yi kamar kayan cikinta za su zubo, sai shafa bayanta yake yana jera mata sannu, sai da ta gama tas a jikinsa kafin ya ɗauke ta cak zuwa ban ɗaki. Sauke ta yayi yana cire rigar jikinsa da ta ɓata masa kafin ya taimaka mata ta gyara nata jikin. Kana suka fito tana ɗaure da towel, tana tafiya kamar za ta faɗi ƙasa. Akan gado ta kwanta ya ja mata bargo ya rufe ta. Kana ya nemi abu ya goge gurin. Lokacin har bacci ya ɗauke ta. Ban ɗaki ya nufa ya yi wanka ya fito ɗaure da towel. Shiru yayi ya kama kwankwaso, gashi kayan jikinsa ya ɓaci. A ina zai samu kaya ya saka? Nufar wardrobe ya yi da niyyar ko nata nema ya saka. A cikin shopping ɗin da ta yi ne ya samu su jallabiya har guda biyar. Ɗauka ya yi ya zura a jikinsa. Duba agogo ya yi ƙarfe 12 ne. Hakan ya sa ya fita daga ɗakin ya nufi hanyar waje. Yana buɗewa sojoji guda biyu suka nufo shi. Rufe ƙofar yayi yana mai fita daga gidan bayan ya dakatar da su. Gidansa ya nufa. Sara masa sojojin suka yi, kai tsaye ya nufi ɗakinsa, ya kunna wutar ɗakin yana mai nufar bakin gado. Rayyana da ke bacci cikin kwanciyar hankali ya ɗauko ya koma gidan Aima. Ko da ya shiga rufe ko ina yayi yana mai nufar ɗakin da ya ga Sultana ta shiga. Ƙwanƙwasawa yayi, jin shiru ya tabbatar masa da cewa ta yi bacci. Buɗe ƙofar yayi ya shiga ciki. Wutar ɗakin a kunne, gurin gadon ya nufa ya kwantar da Rayyana a gefen Sultana. Ya kashe wutar ɗakin ya juya ya fita. Ɗakin Aima ya nufa ya rufe ƙofar da makulli, ya bar key ɗin a jikin ƙofar. Sannan ya kashe wutar ɗakin. Kunna hasken wayarsa yayi yana mai kwanciya a gefenta, kana ya jawo ta jikinsa. Murmushi yayi yana jijjiga kai, tunawa da rigimar da ta gama yi masa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.